Damu ba matsala insha Allah.
Ni daman na san za mu sake haɗuwa.
Za mu sake haɗuwa kuma? Wallahi na manta ki.
Baka gane ni ba ne?
Wallahi ban gane ki ba.
Suna na Fa'iza. Ni ce wadda muka haɗu da kai da tare da matarka kun fito daga shopping mall. Har na tsaya ina kallon ka ta zage ni.
Oho, na gane ki. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ya gidan?
Lafiya lau.
Kin san halin matar ta wuce, akwai kishi.
Na daɗe ina zuwa wajen ko zan sake ganin ka. Sai dai har yanzu ba ma yanzu haka ma daga can Jaiz to na taho ko zan gan ka.
Ai ni in gaya miki, tun ranar nan ma ban ƙara zuwa ba. Dama dan ranar da mun shiga ne mun ɗan yi shopping da matata. Tun ranar ban ƙara zuwa ba.
Na san matarka ne ta hana ka zuwa saboda kar ka sake haɗuwa da ni. Bata san ikon Allah ba, za mu iya haɗuwa a ko'ina. Yau gashi matar sanadiyar ta mun haɗu tunda ka kawo mata ɗinki.
Ba ita na kawo ɗinkin ta ba. Na kawo ɗinkin ɗayar matar tawa ne.
Au, daman matan ka biyu?
Mata na biyu, amma kwanan nan na ƙara ta biyu. Don ina ga ko wata 3 ma ba a cika ba.
Watan ina can ina ta tunaninka, kai kana nan kana cin amarci kenan. Ba komai, ni ba bakuwar tsanani ba ne, zan shiga ko a ta uku ne.
Ta uku kuma?
Tsoro kake ji? Ai kowace mace da halinta za ta zauna.
To, Allah ya sa da gaske ne.
Za mu iya exchanging contact ai.
Wannan ba wani abu ne.
To shi kenan.
Samun lambar taki.
Na gode.
To, godiya nake. Zan miki magana.
Ok. Ina kayana?
Kash. Wallahi yanzu akwai ɗan saura kaɗan amma.
Daɗina da telolin nan ba ku da cika alƙawari.
A ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba.
Yanzu nan muka gama waya da kai ka ce in zo in karɓi kayana, yanzu gashi na zo ba kaya.
Eh, karki da.
Sata gidanta hajiya ta dawo. Allahu akbar. Wayyo ni. Mun dawo, mun dawo. Dawo, mun dawo. Yanzu hajiya tsaya tsaya. Yanzu hajiya sai yaushe za mu sake fita?
Kar ka damu, fita yanzu muka fara.
Masha Allah. A fito lafiya. Allahu akbar. Mu muna nan, muna daga nan. Mun fi ƙarfi a nan.
Abokina, ina jin ka.
Wallahi wata matsala ce ta faru da ni.
Matsala?
Eh wallahi, na gaba wajen wanda zan zo in ba wurin ka ba. Can kuɗi ne nake so da Allah karanta mun 250 zuwa 300. Dan Allah yadda da mun an yi mana salary ɗin nan, dama akwai wani dashi da muke yi a ofis ɗinmu. Wannan ɗauka ta ce. Insha Allah muna ɗauka zan baka.
Haba, haba abokina. Sabida za ka nemi rancen kuɗi a hannuna shine kake ta min gewaye-gewaye? Wani irin taimako ne baka yi min ba? Kana ɗaya daga cikin wanda ka taimaka wa rayuwata, ka tallafa wa rayuwata. Wanda kowa ya ka ɗauka ka kira ni ka ce wane kuɗi nake so kaza, ai ba zan kima ba. Haba.
Godiya nake ba.
Yawa, haba. Yawa, ai ka fi ƙarfin wannan. Shi sa wai dama saboda kuɗin ne na ga duk jikinka ya sanyi.
Wallahi Allah ai gabaki ɗaya ai ina cikin damuwa ne, amma yanda kai mun haka wallahi gabaki ɗaya yanzu sai na ji wani daɗi. Godiya nake.
Ai kar ka damu. Kar ka damu, amma fa sai dai yau da kai za mu tashi a kasuwa don sai ka taya na aiki. A'a, haba, kan na wahalar da kai, ka bashi.
To ai ba wani abu bane ba.
Kai.
Godiya fa Yanzu har na ji wani sanyi a raina.
Sai a haba, kar ka damu. Haba, Allah na tuba. Abin da ya fi haka ni wani irin taimako ne baka yi min ba a rayuwa?
Gaskiya ne.
Yawwa, in dai mutum ya san halacci, ai bai kamata in guje ka ba. Haba.
Gaskiya fa sun yi kyau fa.
Ha, wannan? Ai wannan da kake gani shi sa ma muke ware su daban.
Gaskiya shago ya yi kyau. Wai yaushe aka yi wannan gyaran?
Kana can kana bacci mutuniyar ta hana ka fitowa.
Gaskiya an
Eh, alhamdulillah, wallahi ni kaina in na kalla zan ce alhamdulillah, na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kai ni wannan matsayi, don ban taɓa tunanin zan kai wannan matsayi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi wata ran in na zauna na lissafa irin kuɗin da suke hannuna sai in mamaki. Amma silar ku ne.
Zan zo in taho Ilham.
Ha, ya kamata dai, dama ita ce ta hana ka gani na ai. Amma da kusan kullum ai muna tare ko?
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Ina da mata, ina son a bata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi gata.
Lafiya na ganki a haka? Ko ba kya jin daɗi ne?
Ina da matata, ina son
Lafiya na
Yau baƙuwa muka yi a gidan.
Baƙuwa dai kuka yi.
Natu ce, ƙanwata ce, kuma 'yar uwa ce ga Ma'u.
Ina ini, Hajiya? Wannan matan kana ganin ta ka san masifaffiya ce. Tab, ka ce Ma'u tana cikin wani hali, wannan ce kishiyarta?
Ita ce mana. Me kike gani?
Tab ɗin.
Sannu da zuwa, ke ce?
La,
Sannu da zuwa. Sannu, ke ce?
Salim, wai kai ka ba wa Buba dama ya dinga kawo mana ƴan uwansa ƴan ƙauyen nan cikin gidan nan? Amma kai ka san cewa ban yadda wadda ba muharrama maka ba ta zo gidan nan ba ko? Me yasa shi baka gaya mar ba? Ban sani ba, sai ka kira shi ka tambaye shi. Wallahi sai ta bar cikin gidan nan.
To Hamma.
To Hamma, sai an jima.
Salim.
Ya? Lafiya na ganki haka? Ko wani abu ne ya faru tsakaninki da mutumin?
Lafiya ta ƙalau.
Ki zauna, mu zauna.
Ma'u? Na'am. Wai wannan kishiyar ka hande en boni haka take? Kin ga wulakancin da ta muna kafin mu shigo? Gaskiya kina fama.
Useni, accu haala ka don Allah, ya inna na? Na yi kewan inna, me yasa bata biyo ki ba kuka taho tare?
Inna. Tab. Gaskiya dai zama da kaɗo ya koya miki rashin kunya. Inna za ta zo miki gidan surukunnanta? Tab. Kuma zama kaɗo wallahi hande ɗum kam mi wala ɗon.
Wallahi ni dai na ta kewan inna nake ji, wallahi ina so in ganta.
Aure kenan. Mai raba ɗa da uwa duk tsananin soyayyar da take, don haka haƙuri zaki yarinya.
Buba, wannan 'yar uwar Ma'un da ta zo yaushe za ta tafi?
Ai ina ga ta ɗan kwana biyu. Dama kin ga kin samu abokiyar hira. Dama kina ta ƙorafin Ma'u ba ta sakewa da mutane. Zan wuce kasuwa.
Zai dawo ya same ni.
Ma'u, ana jin daɗi a birni. Yayi hanar nagartuɗa. Wani kan Ma'u? Sai yaushe mijin naki ne zai dawo?
Zai dawo nan da anjima kaɗan, kawai ne dai ina ji aiki ne ya riƙe shi, shi yasa bai dawo ba yanzu.
Kai, gaskiya ni kan na matsi ya dawo in gan shi, saboda kin san daman can ba wani sanin shi na yi sosai ba.
Za ki gan shi ko insha Allahu zai dawo.
Kai, gaskiya ko? Wallahi zaman birni ya lalata ki. Gaba ɗaya kin lalace Ma'u, ba kya kula da mijinki.
Amma ɗume giuɗa, me kika gani?
Ma'u, ganin ne tunda na shigo gidan nan ko tayin ndiyam ruwa ba a kamun ba. Balantana wani ɗin hokkayan nyiri.
Yanzu dai kar ki damu. Bari in je in ɗauko miki ruwan nan ki sha dai. Ni duk gabaki ɗaya ma daɗi nake ji tunda kika shigo muna ta hira wallahi. Hirar nan ne shine ya ɗauke min hankali.
A'a. Ma'u? Ni ƴar uwarkin nan da ta zo kwana za ta yi?
Eh, kwana za ta yi.
Tsaya in tambaye ki mana.
To.
Tana da aure?
A'a, ta taɓa yin aure amma mijinta ya mutu.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yauwa Salim. Gwanda da ka dawo. Daga yau ba kai ba zaman falo, ka wuce ɗaki.
Me kuma ya faru da za a hana ni zaman falo?
Saboda Ma'u ta kawo 'yar uwarta don ta aure min miji.
Gaskiya Ilham, wai ke dole maganar wani za a aure miki Ma'un ita ta gaya miki?
Ko bata gaya min, ni mahaukaciya ce? 'Yar uwar ta tafi bata da miji kuma ta zo zaman gidan nan. To daga yau ba na son ka ƙara zaman falo, ba za ka ƙara zaman falo ba. Ka wuce mu tafi ɗaki. Ka wuce? Au.
Wallahi jikina gabaki ɗaya yayi liƙis yanda kika san an mun duka. Ga wata yunwa ina ji. Tun fa breakfast ɗin da ne da safe wallahi ban ci komai ba. Nan za ki kawo mana mu ci ko kuma can za mu fita?
Wani abinci? Ai yau kowa a gidan nan da mai zai ci. Da ni ko kicin ɗin ban kalla ba.
Kamar ya?
Ko ma yaya, yadda kake tunani haka nake nufi. Dan ni na gaji. Ba zan dinga shiga kicin ina girkawa ina ba wasu ƙatti suna ci ba, yau har ma da ƙari an kawo ni shiga na girka mata ta ci ko?
Wai Ilham, kina nufin baƙuwan nan tun ranar da ta zo baki ba ta komai ta ci ba? Wai Ilham, ina imaninki? Ta biyo wannan doguwar hanyar amma ba abin da kika bata ta ci?
Kaga malam, ko me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Amma ni wallahi ba zan ƙara yi wani girki a gidan nan ba. Banda an raina min hankali, wai abokinka ya yi aure an ɗauko matar an kama ita gidana sama da wata 2, sai dai ni na shiga kicin na girka mata na miƙa mata ɗaki ta ci, ko shara ba za ta fito ta taya ni ba, dan kuma an raina min hankali sai a ɗauko wata budurwa a kawo, wai ita ma ta zo zama gidan. Wai abin da ban gane ba shine me dalilin kawo wannan bafulatana? Ko an kawo maka ita ne kai ma ka aura?
Ni ba zan yi butulci a rayuwa ba.
Hello? Buba.
Dan Allah ka taho da ko tak auye ne guda ɗaya da Allah. Ka ga Natu ta zo bata ci komai ba.
Natu? Har ma sunanta ka riƙe?
Ilham, wai dan Allah sai yaushe zaki daina fasa mun waya ne?
Sai ranan da duk wata mace ta daina kiranka a waya, kuma aka daina kiranka ana maka maganar mata.
Ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Ilham, Ilham.
Jikina, na san za ki rufa asirina.
Ma'u? Wai min kam na ne ba mijinki ne ya shigo ba?
Eh, shi ne.
To ya har yanzu bai shigo ɗakin nan ba muka gaisa da shi bayan tun ɗazu amma sanar masa da isowa ta kuma yake in ya dawo daga aiki zai zo mu gaisa. Amma? A warti?
Ce har yanzu kuna nan kuna hirar ku.
Wai amma.
Ba lafiya na banku kun yi jigun-jigun haka?
Amma ba mijin Ma'u ba ne na ji ya dawo tun ɗazu?
Shi ne.
To ya har yanzu bai shigo ɗakin nan mun gaisa ba bayan tun ɗazu ka faɗa masa na iso.
Na tuna. Dama ya ce min kansa yana ciwo. Ina ga wannan ciwon kan nasa shine yana shigowa.
Ciwon kai shine zai hana masa shigowa ɗakin matarsa su gaisa. Haba. Haba.
Dama na zo ne in tambaye ku abin da za ku ci. Sai in je in kawo muku.
Wai anya Ma'u kina jin daɗin zama cikin gidan nan kuwa?
Ina da matata.
Dama tun ɗazu da na shigo gidan nan, naga irin walakancin da wannan kishiyar ta ta mun. Na san da ba kya zaman farin ciki a nan gidan. Wannan wani irin abu ne, me amfanin wannan? Aure ko wata biyu bai yi ba, ta fara kwasan baƙin ciki a cikin gidan nan? Gaskiya abin nan ba zai ba. Ba bore a cikin in ba za a fara a kanta. Kin ga ki shiru, faɗa min duk abin da ake ba isa ba daga ita har mijinta wallahi ba wanda ya isa. Faɗa min abin da ake yi a gidan nan.
Na'am, kin ga amarya buban nan ko?
Na ga amarya. Sannan amarya.
Allah ka cutar da ita.
Insha Allah ba zan cutar da ita ba.
Haba Buba. Wannan fa 'yar uwarka ce, ta ya za a yi haɗa hannu da kai baki kana ji kana gani baka tsawatarwa a duka walakanta ta cikin gidan nan? Ko dan ba ku fito ciki ɗaya ba, ai iyayenku ciki ɗaya suka fito. Shin iyayenku ba ciki ɗaya suka fito ba? Kai, to wallahi ba ita ba, ita matarsa wace ce ita? Me take yawo da shi da ba za a faɗa mata tana da kishiya ba? To wallahi gobe ko aljanu ne a kanta sai na sanar da ita matsayin Ma'u a gurinta. In haukacewa za ta yi, in juyewa za a yi gidan nan aradin Allah sai mai barci magonga. Kin ga ki shiru fa. Moy kaɗo mere giɗo wadda suka waɗa ga wago wuro kaɗo wallahi ba da ni za a yi iskancin nan ba.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son
Ba inda ka isa ka je. Har sai ka kira Buba ya zo ya ɗauki ƴar uwarsa ya san inda ya da ita, don wallahi ba za ta ƙara kwana min a gida ba.
Haba Ilham, wai dan Allah dan Annabi me yasa ki ba ki da wani aiki illa ki ci zarafi na?
Haka ma ka ce? Lallai. Duk yanda zan yi in kare cewa ba mu samu problem ba ni da kai. Dan ba mu taɓa samu ba sai da wannan yarinyar ta zo, to na gaji. Na gaji yau dole ta bar min cikin gidan nan. Sai dai ya haɗa da Ma'un ya tafi da su ƙauye. Su je can idan Allah ya sa ya samu kuɗi sai ya zo ya kama mata gida. Amma yau ba za su kwana min a gida ba.
Yanzu Buba, da kai za a haɗa baki a cuci Ma'u? Ai, Ma'u ‘yar uwarka ce, ko ba ku fito ciki ɗaya ba, iyayenku ciki ɗaya suka fito. Bai kamata a ce ka tsawatar da abin da ake mata a cikin gidan nan ba yanzu Hamma Buba? Haba.
A ciki ban maganar na haka mana. Na fa gaya miki cewa Yanzu mun gyara komai. Kuma ni da Samir kullum ƙoƙarin mu akan ya za a yi mu kama Ma'u.
Ina da matata.
Alhamdulillah. Din ya samu. Nan ba da daɗewa ba Ma'u za ta bar wannan gidan, za a raba mata gida ita da Ilham.
Wata 2 ba a jawo kan matsalar ba sai sanda na zo. Ko? Kuɗin ba su samu ba sai yau. Ko amma? Ka dubi yarinyar nan da manzon Allah. Ita matarsa wace ce da ba za a faɗa mata tana da kishiya ba? To duk abin da zai faru sai dai ya faru, yau inda sai na faɗa mata matsayin 'yar uwata a cikin gidan nan.
Natu?
Zan je in sanar mata da matsayin 'yar uwata a cikin gidan nan don ku kuna tsoronta. Ni ba na tsoronta ba kuma na taɓa jin tsoronta.
Haba Ma'u. San halin Natu, ya za ki gaya mata haka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki
Ka san Allah Hamma? Wallahi sai na ga matan gidan nan dan ban ga dalilin da yasa zaka hana ni inganta ba.
Gani, wace take son gani na?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share. Ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son aba.
Dan Allah malam, wai ko baka iya mashin ɗin nan ba ne ba? Dan Allah kai gudu mana.
Karki manta alkawari.
Na iya mana. Kawai dai gudu mana. Kamawa take a kama mai kamawa. Dan Allah kai sauri. Kinga, dan Allah Ilham ki yi haƙuri, ina dab da karasowa. Nan da minti 2 za ki gani. Wai dan Allah malam ma in tambaye ka, kana da aure kuwa?
A'a, ba ni da aure.
Abin da nake so da kai, kar ka kuskura kai.
Share hawayenki, toshe kunnenki, nanki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
To ai ni Alhaji tun ina ƙarami na ji magabatanmu suna cewa shi dama aure ai ɗan haƙuri ne. Kuma dama su mata ai 'yan alallaba ne, sai an yi haƙuri da su.
Ba dai ka ce aure za ka yi ba? To abin da nake so da kai, ka bari sai ka yi auren. Ai ka ce ka kusan yin aure ko?
Haka ne. To amma Alhaji ba ka ganin su ma mazan da laifinsu? Domin mafi yawansu su suke janyo abin da matan za su raga musu a hannu.
Ina da mata, ina son abata.
Abin da nake so da kai, sai ka yi auren za ka tabbatar da duk wayannan amsoshin naka. Ka ji ko?
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Ina da mata, ina son abata.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina son ki na yaba da haƙuri.
Salamu alaikum.
Ko dare ko tsakar rana ko a farke cikin kwana.
Salamu alaikum.
San ki bayi Da jikina na san za ki rufa
Salamu alaikum. Salamu alaikum, barka ji ina ta sallama ne. Wannan shine karo na ƙarshe da zan miki magana akan rashin amsa sallamar da kike mun fa. Ki sani cewa amsa sallama fa wajibi ne fa Ilham fa.
Ita kuma faɗar gaskiya ba wajibi ba ce?
Share hawayenki.
Ina maka magana Salim ka mun shiru.
Toshe kunnen.
Faɗar gaskiya wajibi ne ita ma. To wace gaskiya kike so a faɗa miki?
Gaskiyar abin da yake faruwa tsakaninka kai da Buba da kuma Ma'u.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Shikenan.
Ko dare ko tsakar Ko a farke ko cikin
Salim, me nake jin kana faɗa?
Me kika je na faɗa?
Ta faru ta ƙare fa kace. Me ya faru ya ƙara?
Haka kika je na faɗa?
Oh, za ka raina ma hankalin da ka saba ko?
Wallahi Ilham, in ma na faɗa, ban san na faɗa ba.
Na yi ƙarya da na saba.
A'a, wallahi ba ƙarya kike ba, ai na san ba kya ƙarya.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Natu, lokacin da kika zo gidan nan, na ɗauka kin zo ne ki sani farin ciki. Ashe duk abin ba haka ba ne. Gabaki ɗaya tun da kika zo kin ƙara min tunani ne da baƙin ciki.
Kai co. Wallahi kai con Ma'u, yaushe zuciyarki ta mutu haka? Menene amfanin fitilar da ba za ta haska gida ba? Ai ba ta da wani amfani kuma ba za a bari ta ƙona gida ba ko?
Ni ba abin da nake so ki gane, ba na son duk abin da zai raba ni da mijina. Ko menene shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na tuna shiga uku. Me wannan bawan Allah ya ma ƴar uwata ta zautu haka?
Ba abin da ya yi min.
Dole akwai abin da ya yi. Duk mai hankali kuma mai kishin kansa ba zai zauna ana zuba miki irin walakancin da ake miki a gidan nan ki zuba ido kina kallo sannan wai ke ga ki tattabara uwar son aure ko? Eh, ke har da wani ba ta son a raba ki da mijinki.
Assalamu alaikum. Natu. Wai yaushe ka zama shaidaniya ne?
Tab, wallahi Hamma Buba ni ba shaidaniya nake ba, ku ne dai shaidanu ku da kuke kullewa ƙarya gini.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare
Shi kenan dama abin da ya faru.
Ko a farke ko cikin
Shi kenan iya abin da ya faru zaka ce? Wannan yarinyar ta taho ta gaya min abin da ke faruwa, Buba ya hana ta? Sannan ka ce mun wai shi kenan iya abin da ya faru?
Na san za ki rufa asirina.
Wallahi Ilham, wannan kira da kika ringa min, kika yi min kira na ɗaya, na biyu, hankali na gabaki ɗaya ya tashi.
Ni wallahi na zata ma gidan ne gabaki ɗaya ya kama da wuta.
Ai gobara ko ya kusa tashi a gidanka. Muddin zaka zuba ido ka bar Buba yana zaluntar 'yan mutane, sannan ka ki ɗaukar mataki, yarinyar nan bazawarar nan ta zo ta gaya min gaskiya, Buba ya hana ta. Shiru ma kai kenan ko? To gobara yana dab da tashi a gidan nan.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Natu. Natu.
Na'am, amma Buba.
Tunanin me kike yi ne haka?
Ba tunani nake yi ba. Ina jin kasan da kace min shaidaniya.
Ni ɗin na ce miki shaidaniya? To lallai ya tabbata ba kya tare da mu. Tunani kike yi.
Ma'udan Allah ba ce san da ya ce min shaidaniya ba?
Gaskiya ban ji ba. Tun ɗazu da ya shigo bayan sallaman da ya ba abin da ya ƙara cewa.
Natu.
Na'am.
Na dawo ne mai magana akan abin da ya faru a gidan nan ɗazu.
Babu shakka akwai wani mummunan al'amari da Buba yake wa yarinyar nan kuma wanda yake ɓoyewa. Ko kuma in ce kuke ɓoyewa. Domin bai kamata ka ce baka san komai abin da yake faruwa ba a matsayin Buba na amininka kuma wanda yake zama a gidanka.
Ilham, na gaya miki wannan fa tunaninki ne, kuma zato kike yi. Kin san cewa zato zunufi ne ko da ya kasance gaskiya?
Haba Salim, ga abu ƙiri-ƙiri ina gani sannan ka ce mun ba haka ba. Ba a jima ba fa, Ma'u ta wuda abu gidan nan. Tun lokacin na ce maka akwai matsala ka ce mun babu komai. Yanzu kuma ga 'yar uwarta ta zo gidan nan ta gano matsalar. Za ta faɗa aka hana ta, kuma yanzu ma still ina gaya maka kana ce mun babu komai.
Share hawayen.
Yanzu ke dai kina ganin cewa Buba ya aikata wa yarinyar nan wani abu na cutarwa kenan?
Kwarai kuwa, kai ma kuma ya kamata ka yadda idan har ba da kai ake haɗa baki ba.
Mijinki ina san kina yaba da haƙuri.
To ni ka sani, ni dai gaskiya ba za a kisan ka a gidan nan ba. Saboda ni daman zaman nan ba so nake yi ba. Saboda haka su tattara ina su ina su bar min gidana su je can su karata. Ni ba na son abin da zai dinga ɗaga min
Ko dare ko tsakar
Kina ji na? Shikenan. Ni zan samu Buban zan masa magana. Ina so ki bar komai a hannuna. Kin ji ko?
Naji. Ina maganar mu ta kwana.
Wace magana kuma, Hubbi?
Maganar nake magana karo karan da muka ce za mu haɗa mu kama musu.
Ko a farke ko cikin
Saboda ni ba zan ci gaba da zama da su a cikin gidana ba. Da wannan fitsararriyar bazawarar da ta raina kowa, ƙarshe ta wata mun abin da ban yi niyya ba.
Kina ji na? Wallahi har yanzu Hubbi na ban samu kuɗi ba. Idan na samu zan tattara ke ma da abin da yake hannunki, kin ga ai sai mu haɗa ɗin mu kama musu ko?
Wai Salim, yaushe za ka fita akan rashin kuɗi ne? Tun da muka yi aure baka da kuɗi ba kuɗi, yaushe za ka samu su?
Haba Ilham, lokacin da Allah ya so mana, kin san shi fa komai sai Allah ya so. Amma kin san abin da nake so da ke? Ni idan akwai kuɗin a hannunki, ki bani, kin ga sai in aje a gurina. Idan kuɗin da nake tunani na same su, sai in haɗa da naki da nawan, kin ga kawai sai mu tattara mu je mu kama musu gidan nan, kowa dai ya huta.
A'a, bari idan ka samo naka sai ni ma na haɗa da nawa.
Oho, yanzu Ilham ni baki yarda da ni ba kenan ko?
Ai da kuɗi da mace ba a ba namiji amanarsu.
Share hawayenki.
Na ƙi waye.
Shakunnanki.
To shikenan.
Ina san kina yaba da haƙurinki.
Kuskure mun riga mun yi shi. Tiran gini tiran zane. Don haka Natu, wannan shine gargaɗina na ƙarshe a gare ki.
Duk matsalar da Ma'u take ciki, ni na haddasa ta, kuma na alƙawarin zan gyara komai. Amma ki sani, ban yi haka da nufin cutarwa ga rayuwarta ba, arashi aka samu. Na yi alƙawarin gyara wannan matsala da kaina. Hanyar da kika biyo ba za ta gyara komai ba, sai dai ta ƙara ɓatawa. Don haka, daga yau sai yau, na haramta miki tsoma baki a cikin wannan magana. Kuma wallahi ina mai jaddada miki, in dai har ba za ki iya bakinki ba, to wallahi ki tattara ina ki ina ki yanzu yanzu ki bar gidan nan.
A'a, Hamma Buba, abun bai kai haka ba.
Ai ke ma da laifinki da har kika sanar da ita komai bayan kin san halinta na rashin haƙuri.
Yaya Buba, dan Allah ka yi haƙuri.
Natu, ina so ki yi alƙawari da bakinki. Ba za a sake jin maganar nan ba a cikin gidan nan. Shi ne sharaɗin ci gaba da zamanki a cikin gidan nan. Wallahi in ba haka ba, wallahi riga za ki koma.
Kafin na zo fa na sanar da kai matsalata, na faɗa ma dalilin zuwa na don in gina rayuwata da kuma samun abin yi. Wallahi yaya Buba, ba zan iya zama ruga ba, na gaji da zaman ruga. Sabida zaman ruga ya ishe ni wallahi, don Allah ka daina cewa zan koma.
To tun da ku ba kya so ki koma, ya zama wajibi ki iya bakinki. Iya gani iya ƙyalewa.
Wallahi in dai bakina ne za saka masa linzami.
Natu, na fa san halinki. Wallahi ko subutar baki kika yi, wallahi sai kin bar gidan nan.
Insha Allah hakan ba zai faru ba.
Allah ya sa.
Amin.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Share hawayenki.
Ma'u? Maganan da Hamma Buba ya faɗa min ita take ta min yawo a raina.
Toshe kunnenki.
Wace magana kenan?
Na cewa wai idan na koma sa bakina a matsalar ki zan koma riga. Ni kuma wallahi ban ga dalilin da zai sa in koma riga ba. Dan ban zo saboda in koma ba. Saboda na gaji da zaman riga, sai dai kawai in riƙa kai musu ziyara, amma wallahi ba zan iya komawa ba.
Dama kina nufin zama kika zo yi na dindindin?
Daren da kan makowa.
To tun da haka ne, ai ko sai ki abin da ya Buba ya ce. Iya gani iya ƙyalewa.
To ya na iya? Dole na bi abin da ya faɗa. Amma fa ba zan jure ganin walakancin da ake min cikin gidan nan ba in yi shiru da bakina ban yi magana ba. Wallahi sai na yi. A ce baki da darajar da mijinki zai bayyana wa duniya su san cewa ke matarsa ce? Ta gaskiya wannan abu da ciwo yake, ni ba zan iya ɗaukan kayan takaici ba.
Ni da ake yi wa ma na ɗauki dangana ballanta ma ke, don Allah kin gana to, ki mayar da komai ba komai ba ne.
Kin san Allah? Idan na ce miki zan mayar da komai ba komai ba akan wannan lamarin, wallahi ƙarya ne miki.
Share hawayen.
Amma dai zan ci gaba da danne zuciyata don gudun kar mu saɓa da yaya Buba, balantana ya ce min in koma riga.
To ya dai miki.
Ma'u, a ina za ki samu min aikatau? Kin ga ko ba komai zan daina zama da ke, kuma zan daina ganin wulaƙanci da wannan rayuwar da take cikin shi na ƙasƙanci. Idan ta kama ma, sai in yi zama na a gidan da nake aikatau, sai in rinƙa zuwa jifa-jifa yana ganin ki.
Oh, wannan ba ni za ki gaya ba, sai dai ki samu yaya Buba ki gaya masa don shi ne ɗan gari.
To in dai haka ne gaskiya ba zan yi magana da Amma Buba yanzu ba, kin ga yana fushi da ni. Sai dai nan zuwa da kwana 2 zan je in same shi mai magana.
To da ya dai fi.
Na san za ki rufa asirina.
To, ni zan fita sai da yamma ko?
Kuma na ɓata rai haka.
Ba dole ɓata rai ba. Na tashi da sassafe. Da sassafe na haƙura da baccin tashin cancaɗa maka kwalliya saboda ka gani ka ce na yi. Amma duk da wannan ka ce na yi kyau dole sai na roƙa.
Haba Zainab, in ban da abinki sai na ce kin yi kyau? Ai ko ban ce kin yi kyau ba, ai ke kyakkyawa ce.
Amma dai ka san dole da in ka faɗa ni dai zan san da hakan ko. Amma in ba ka faɗa ba za a yi san cewa ni kyakkyawa ce fi sabilillahi.
Yanzu shikenan kawai burin ki in ce kin yi kyau?
A'a, tun da ka ce na roƙa tukuna ka ce na yi kyau na haƙura na gode Allah ya kiyaye ni Allah ya dawo da kai lafiya.
Tsaya mana ki ji, ni kin ji matsala ta abin da yake haɗa ni da ke kenan. Yanzu dai shikenan burin in ce da kin to kin yi kyau.
Ni fa ka san me? Faɗan ma fa da kai ba fa ya fi cin min rai ya fi ƙona min rai fiye da rashin faɗan ma da kai.
Ya salam, ya salam. Dan Allah dan Annabi me isa mata ku kuke yin haka ne? Me isa ba a iya muku duk abin da za a yi muku ba za ku gani ba. Yanzu kin san me yake a gabana? Kwastoma ne fa a kasuwa suna nan suna jira na zan ba su kaya. To yanzu a nan zan tsaya?
Ni na tsayar da kai? Allah ya baka haƙuri ka je gani na haƙura Allah ya ƙara sa Allah ya damu da kai lafiya.
Shikenan. To amin amin shikenan. Sai an jima.
Hello baby.
Hello baby. Kai gaskiya hotunan da kika turo min na ji daɗin ganin su. Saboda dalilin haka yanzu haka ina kan hanya zan je in kama mana ɗaki da za mu huta. Nan da minti nawa zaki zo?
Gaskiya baby sai nan da 1 hour saboda kaga babanmu yana nan. Kuma idan yana nan ba zan iya fitowa ba.
Ok, in nan da wani awa ne ai ba matsala. Eh ni zan je in kama sai in jira ki. Amma da Allah kar ki fice awa ɗaya saboda ina so zan shiga kasuwa.
Ok, insha Allah ba zan wuce ba.
To da Allah baby ki ɗan ƙara turo min wasu hotunan da za su ɗan ɗebe min kewa mana kafin ki ƙaraso.
To baby bari na je ɗaki yanzu sai na ɗauka na turo ma.
To shikenan baby.
Ba Buba, menene kuma haka? Na ga kayi kicin kicin da ranka. Sai ka ce wani wanda muke faɗa. Dan Allah, abin da nake so da kai, ka saki ranka mana.
Da ka ɗauka shi ne nake da kai? To idan ma tunanin haka ke, to ka daina. Domin yanzu tsakanina da kai zaman doya da manja muke.
Zaman doya da manja? Ka ga Buba, ni da kai ba wata magana zaman doya da manja.
Ka ci gaba da tunanin haka, ni kuma na ci gaba da aiwatar da abin da na tsara.
Ka aiwatar da abin da me ka tsara ne, kuma me kake shirin aikatawa?
Bom da ke shirya maka, Salim, kuma ina mai tabbatar maka nan ba daɗewa ba sai ya tashi da kai.
Idan da gaske ne, me ya hana ka jiya ka bar na ta gaya wa Ilham abin da yake faruwa?
Ban hana na ta faɗin gaskiya saboda kai ba, sai dai gudun kwaɓata za ta yi ruwa. Salim, ya kamata ka gane cewa ka jefa ni a cikin gagarumin matsala. Duk wanda ya san abin da ka aikata, ni zai ba laifi sama da kai. Wannan shine babban abin da yake damuna a halin yanzu. Kuma duk abin da kaga ina yi a yanzu saboda kaina nake yi, ba saboda kai ba.
Subhanallahi, haba Buba, ina murna kuma mun shirya, ashe akwai sauran rina a kaba? Kai.
Salim, ni da kai ba za mu sake shiri ba har sai ɗaya daga cikin ukun nan ya faru.
Aiko insha Allah Buba, babu abin da zai faru a ciki, ko ɗaya ba abin da zai faru.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani. Yanzu haka ka faɗa Buba? Mu zuba mu gani?
Hello, Z. So na kira ki don faɗa miki na kama ɗakin nan. Don ku shiga ban bakin gama ki ɗin shi a hannuna. Yawwa, to shi kenan, sai kin zo.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Tsayin mu
Haba hubbina, wai mutum da gidansa har a ringa tambayar san me yake yi a falo?
Amma ban ce maka bana son ka dinga zama
Au, wai dama da gaske kike yi? Ni wallahi na zata kawai kin faɗa ne don jin daɗin bakin ki.
To da gaske yake, ba wasa nake ba.
Yanzu ni da gidana ba ni da dama in fito duk inda na ga dama in zauna in sha iska kenan?
Na ji, kai da gidanka. To amma ai ni ce matar gidan ko?
Haka ne.
To in dai ni ce matar gidan, to ya zama dole abu magana ta.
Hubbi, yanzu kina nufin kenan in daina zama a falon gidan nan kenan?
Kwarai kuwa. Sai ran da wannan ƴar ƙauyen ba gidajiyar ta bar gidan nan sannan kake da dama zuwa falo ka zauna. Wai ni tambaye ka ma, sani, yaushe za ka bar gidan nan ne?
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Baki san na ba ne. Zan gyara miki zama da wanda ya kawo ki gida. Ka gani ko? Kana gani? Kana gani irin wannan rashin kunya da take yi?
Wallahi kin ban mamaki, yanzu daga zuwan wannan bakuwar ita ma har kin zubar da mutuncinki a idanta. Yanzu wai Ilham, me riba ki a cikin wannan abu?
Ni kwa ni na ci riba, tunda dai haka zaka ce. Kana gani tana min fitsari sannan ka ce haka, ni na ci riba. Har sai ta yi zuciya ta bar min gidana sannan.
Wato dai wai ni dai ban isa in hana ki ki hannu ba ko?
Ka isa har ka rage. Amma in dai akan wannan ba gidaje ce zaka ce baka isa ba, to baka isan ba. Sai dai duk abin da zaka faɗa ka faɗa.
Maganar gaskiya Ilham, wallahi ban ji daɗin abin da kika yi a gaban yarinyar nan ba, kin fa zubar da mutuncin ki fa.
Ni ko a jikina idan har ta cika ta yi zuciya, to ta bar min gidana yanzu nan.
Tabɗijan. To ai shikenan.
Yanzu ni ba ni wayarka. Zan kira Anta Aisha, waya ta ba kati.
Waya ki ba kati.
Ina da mata, ina son aba.
Au, canza security kai?
Wane irin security kuma?
Gashi nan ina gani, sai da ka sa lambobi sannan ka bani?
To ai dole in canza security saboda wancan security an san ni da shi da yawa. Kin ga ko ai dole in canza security ko?
Oh, bayan ni ashe akwai wata ta sani.
Ban gane wace wata ta sani ba. Kash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu zaki kira Anta Aishan nan ko yaya? Ko sai kin ga mai mun masifar tukunna?
Oh, masifa ma nake maka? Masifa ma nake maka, Salim?
Yi mana. Gashi kina ta mun masifa?
Sai an kira ka a ofishin 'yan sanda tukunna.
To Allah ya baki sa'a. Ni sauri ki kira ta.
Na biyu.
Wow. Gaskiya dole na tura wa masoyina wannan hotuna. Wannan zafafan hotuna haka. Zaka gani.
To shi ke da Anti Aisha, na gode sosai. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin zuwa. Insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa gida. To ki gaida sahabi, na gode. Taɓin, ashe yau za a yi bala'i a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna, wani irin bala'i, wani bala'i za a yi ne?
Ka ce min baka santa ba. To idan har da gaske kake baka santa ba, to ya aka ta tura maka hotunan ta WhatsApp?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Waye tela?
Ina son abata.
Magana fa nake yi muku sani. Waye tela?
Za na share hawayenki.
Haba sweetheart, ina ka shiga ne na tura maka pics ɗina masu zafi amma baka buɗe ba? Kana ina ne yanzu? Hello? Hello? Kana ji na ka yi shiru kuma? Hello? To ko ba ka ji na ne? Wai ya na ji ka yi shiru ne? Hello? Hello? Kana ji na ka yi shiru kuma? Hello? To ko ba ka ji na ne? Wai ya na ji ka yi shiru ne? Hello? To ko ba ka ji na ne?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Hello? To ko ba ka ji na ne?
Ba shi yake jin ki ba, ni nake jin ki. Mayya, alatacciya, annamimiya. Wato baki daina bibiyar mijina ba ko? To wallahi wahainiyar ki ciki yayi mata. Idan kuma ba haka ba, to jikinki ba zai ki gaya miki ba.
Me yake nufi da jikina zai gaya min? Kina nufin duka na zaki?
Abin da zan miki yafi ƙarfin duka. Muddin zaki ci gaba da bibiyar mijina.
Wani mataki za ki ɗauka a kaina? Sai dai ki ci zarafina. To bari ki ji in gaya miki, duk abin da za ki yi sai dai ki yi, amma babu wacce ta isa ta raba ni da Salim.
Ke wallahi ki kuka da kanki. Idan baki fita a hanyar mijina ba, zan iya komai akan mijina.
Wallahi barazanar ki ba za ta taɓa komai a kaina ba. Ba dai takamar ki miji ba, to insha Allahu ni ma dab nake da na zama matarsa. Ni da ke mu zuba mu gani.
A hirɗinki wallahi sai dai ki shiga gidan ubanki, amma ba gidan Salim ba.
Oho dai, ki faɗi duk abin da za ki faɗa, ni da shi. Aure ni da shi, ba fashi ba makawa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke.
Kai, ƙarfe 3? Haba baby, haba baby, ya zaki min haka, ya zaki wulaƙanta ni?
To ba baby ka kira ba. Wannan matarka ce Zainab ka kira. Ba baby ba wanda kake can kake jiranta a hotel.
What? Matata? Kai. Wallahi ita na kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matata, bari in kirawo Salim. Ka ɗaga mana. Bai ɗaga ba. Bari in ƙara kiran shi. Ya ƙi ya ɗaga. Ka ɗaga. Na yi sawayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! A'a.
Malam Salim. Malam Salim. Me ya faru haka? Ka zo ka rabka uban tagumi a kan hanya, duk mutane suna wucewa suna kallon ka. Lafiya?
Ina lafiya baba. Wai baba, dama haka lamarin mata yake?
Sun ɗan taɓa ka ko? Ai kaɗan da aikinsu, in dai mata ne.
Baba, ya baka tambaye ni komai ba, amma ka faɗi haka.
Allah da ya sauke. Ai In dai mace kana tare da ita sai haƙuri.
Amma wallahi baba, kar ka ji yanda matata take yaban matarka saboda ladabi da biyayyar da take yi ma.
Yaro yaro ne, yaro man kaza. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Baka ji su matan suna salon magana suna cewa ciwon ya na ya mace ba ne? Idan har su ma za su yi salon magana su ce ciwon ya na ya mace ne, to mu ma ai ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka tafi gida, saboda duk mutanen da suke wucewa suna kallon ka, kada duniya ma ta fuskanci a halin da kake ciki. Ka gane, a zo a yi maka dariya a dinga nuna ka.
Allah baba.
Allah wallahi. Kowanne gida da kake gani akwai rami wanda kunamu da macizai za su iya shiga su ɓuya a cikinsa. Kana jina? Shi wannan ya rage wa mai gidan ya tattoshe waɗannan ramukan yadda kunamun nan da macizai ba za su samu dama da za su shiga ba. Ka gane ko? Ma ina son ka sani, masu hikimar magana sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun kafar da zai shiga. Ka gane? Saboda haka kai tafi gida ka je, idan kai ne ka ɓata mata rai ka ba ta haƙuri, in ita ce ma ta ɓata maka rai ka dai ba ta haƙuri a zauna lafiya.
Baba na gode.
Eh, ba komai.
Na gode da wannan shawarar da ka bani.
Babu damuwa.
Kuma insha Allahu zan ɗau wannan shawarar taka.
Masha Allah.
Godiya nake baba.
Masha Allah.
Na gode. A gaida 'yan gidan. Na gode.
A'a. Duniya makwantar rikici.
Ina san abata ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Iska na wahalar da mai kayan kara.
Ke? Da ni kike yi?
Ni ba da ke nake ba Hajiya. Da damuwa ta nake, ki je ki gaba da neman mijinki.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Ya ƙi ya ɗaga. Ka ɗaga.
Ina da mata, ina son abata.
Saboda ka san baka kyauta ba, shine ka gudu ka bar ni.
Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata.
Ina ta faman ɓaɓatu ni kaɗai. Gani mahaukaciya ko?
Ina da matata, ina son abata.
To Ilham, tun da ni ban isa in gaya miki ki ji ba, me yi amfanin zamana a falo? Ba shi da wani amfani.
Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Salim, duka na aka yi ba za a hana ni kuka ba, amana ta fakaci.
Amanar ki na ci? A ina na ci amanar ki? Ni ban ci amanar ki ba. Yarinyar nan ita take so na, kuma ita take bibiya ta, saboda haka babu maganar cin amana.
Amma sai bango ya tsage ƙadangare yake samun hanyar shiga ko? To da baka biye mata ba fa. Da ba ta ci gaba da bibiyar ka ba ko? To wai ma tsaya. In dai ran da na fara ganin ta shine ranar farkon da kai ma ka santa. To ya aka ka samu lambar wayarta?
Kin ga Ilham, wannan ba ƙaramin labari ba ne, dogon labari ne wanda ni kaina ba zan iya tuna shi ba.
Ba za ka iya tunawa ba, na ci ba za ka iya tunawa ba. To amma me dalilin da ya sa ka sa mata tela a sunanta a wayarka?
Tela ce mana, ba ta da wani aiki Sai telanci shine business ɗinta.
Salim, wai ni yaushe zaka daina min ƙarya akan 'yan matanka ne? Sai yaushe zaka daina zubar da mutunci na da naka ne?
Kin ga Ilham, menene na zubar da mutunci akan abin da na yi? Ni ban zubar da mutunci na ba, sannan ke ma ban zubar miki da mutunci ba.
Da baka zubar da mutunci na ka zubar da mutuncinka ba, da bata isa ta kira ni a waya tana gaggaya min maganganu ba.
Kin ga Ilham, ke ce kika zubar da mutuncinki tunda har za ki ringa ɗaukar wayan mijinki. Wai Ilham, in tambaye ki, ina kika bar karatun islamiyyar da kika yi? Kin manta cewa namiji mijin mace huɗu ne? Eh?
Salim, ai babu kai a wannan sunna. Ko ka manta ne in tuna maka? Ka manta alƙawarin da ka min a baya? Daga ni ba za ka yi ƙari ba? Idan ka manta, to ka tuna.
Ina da mata, ina son abata.
Salim, ka tuno? Ko na sake tuna maka? Da wurin, da date ɗin da muka yi magana, da inda muka zauna aka yi magana. Ko in tuna ma ne?
Ina son abata, karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Bashir, har miss call uku?
Wallahi ina santa. Wai me isa haka ya faru ne? Ah, kai wannan rayuwa. Haba, haba, haba Salim. Ina ka sa wai ka ina ta kiranka baka ɗauka ba.
Wallahi Bashir tana silent. Lafiya dai?
Kai ma da ganin miss call ɗin da nema ai ka san ba lafiya ba.
Subhanallah, subhanallah. Bashir, me ya faru ne?
A'a, kana ina?
Ka ganni nan ina gida.
To maza maza ka zo Green Palace Hotel, ina jiran ka yanzu yanzu.
Green Palace kuma? To ka gaya mun me yake faruwa ne?
Salim, wannan saurin da kake na menene? Wai ina zaka je ne?
Bashir ne ba lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye?
Salim ne.
Salim.
Eh.
Shigo. Taho, taho. Kai kaɗai ne? Inna lillahi. Matsala ta faru.
Haba Bashir, ai na ɗauka zan zo in ga gawa.
Gawar lafiya?
Wallahi na zata kisan kai kai, saboda wannan kira da kai min ka tayar min da hankali sosai.
Kai dai bari.
Wai Bashir, menene ya faru ne?
Wallahi appointment muka yi da wata budurwata sunanta Z. Na ɗauki waya zan kira ta bata zo ba, kawai ina ɗauka sai na manta na kira matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba dukan garwa kai ba.
Kai ai ni ba garwa na daka ba, mai jegon ma na daka ba garwa ba.
La illallah Muhammadu. To Bashir, ba ni labari.
Ai ina kiranta na rufe ta da masifa akan ta zaunar da ni a hotel tun safe nake jiranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir, kana nufin Zainab ta ji haka daga bakinka?
Wallahi ba abin da bata ji ba. Komai na faɗa mata.
Kai! Tirƙa shi.